إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، yanwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 15 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 14 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan wanda yake a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Yau za mu tashi aya ta 43 a cikin Suratul Qasas insha Allah. Amma kamar yadda muka saba, ga tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, malam, tambaya ta ita ce, malam, ina da asma, takan tasar min akai-akai, har azumin ina yin sa, ina kai ina kai ina yin sa ina yi sa, wato ina yin sa ina kaiwa da kyar, a haka nake yin sa. Shine nake tambaya, idan na sha zan iya ciyarwa ko ramawa zan yi, ko haɗawa zan yi da ciyarwar da ramuwa? Na gode. A wannan halinka halin mara lafiya ne. Mara lafiya Allah ya bayyana hukuncinsa a cikin Alkur'ani: wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk ya kasance daga cikin ku ba shi da lafiya ko kuma yana halin tafiya, to abin da yake wajibi a kansa ranko a waɗansu ranaku na daban ba na Ramadan ba. Saboda haka abin da yake a kanka ramuwa ce. Idan ka samu a sauƙi daga ciwonka sai ka rama, ko kuma akwai ciwon amma za ka iya yin azumin saboda kasancewar yanayi ya canza, kamar lokacin nan rana ba ta da tsawo kuma akwai sanyi, lokacin yanayin sanyi, sai ka rama a lokacin. Amma ba a ciyarwa sai wanda yake, mutum baya komawa ciyarwa sai wanda ya zamanto ba zai iya yin azumi ba. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda kuma suke wato ba za su iya yin sa ba, shine ma'anar a bisa tafsiri da aka rubuto daga Ibn Abbas, wanda ba za su iya yin azumin ba, to fidiya ta ciyar da miskini shine a kansu. Ba za su iya yin azumi ba saboda tsufa ko kuma saboda rashin lafiyar da ba a ƙaunar warakarsa. To shi kuma ba a dangane da rashin lafiya ba a hukunci da shi sai an sami shaidar likitoci alal aƙalla guda biyu amintattu. Idan suka yi shaida cewa wannan ba zai iya yin azumi ba, to shi kenan sai ya zamanto babu ramuwa a kansa. Abin da zai rinka yi kawai ya rinka ciyarwa, sai ya rinka ciyarwa kawai akan kowace rana da ya yi ta azumi. Yana da zaɓi wajen ciyarwar, ko ya bayar da sahur ko ya bayar da buɗe baki ga waɗanda za su yi azumi ɗin. Na'am. To ai hukuncin ɗaya ne, ko mace ko namiji, tunda asma ba abu ne wanda yake ɓanci mata ba. Ko mace ko namiji, in dai mai asma ne wanda wannan asmar tana hana shi yin azumi, yana kaiwa da kyar, to sai ya ajiye azumin sai ya samu sauƙi, sai ta ajiye azumin sai ta samu sauƙi sai ta rama. Na'am. Ba zai iya ciyarwa ba in dai akwai, in dai ana, in ba likitoci ne suka ce ba za ka taɓa iya azumi ba. Idan likitoci suka ba da ƙarar cewa wannan cuta taka ba za ta warke ba, za ka iya azumi ba, to wannan shine sai ya rinka ciyarwa. Amma in dai ana yana neman magani kuma ana ƙaunar cewa zai samu waraka, to ramuwa ita ce a kansa. Wannan shine nassin Alkur'ani: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Shine. Na'am.
Akwai wadda matsala ta faru yana so ya aure rashin haihuwa, sai aka ba ta shawarar ta sa wannan allurar, sai jini yake zo mata ba na al'ada, za ta ci gaba da
Wato mace wadda take ta samun wahalar haihuwa, ana ta mata aiki, sai aka ba ta shawarar kan cewar ta daina haihuwa, aka sanya mata abin hana haihuwa, abin hana ɗaukan ciki, to kuma ya zamanto ya sanya jini baya tsaya mata, yana ta zuwa mata.
To yanzu wannan yaya, ba za ta yi azumi ba kenan saboda jini yana ta zuwa mata? Wannan jinin jinin rashin lafiya ne. Wannan jinin jinin rashin lafiya ne. Abin da ya wajaba a kanta, in da kafin jinin ya zo mata tana da al'ada tabbatatta, ta san alal misali a farkon wata take fara yin al'ada, kuma in ta yi al'ada ta kwana 5 take yi. To tunda jinin baya tsayawa kullum, idan farkon wata ya zo yadda ya saba, sai ta yi lissafin kwana 5, su ne za ta bar sallah ta bar azumi. Sauran kwanakin kuma ta ci gaba da azuminta da sallarta, tunda wannan jini ba na al'ada ba ne. Idan kuma ba ta da al'ada, a rikice yake jinin nata, to idan za ta iya yin tamyizi, tunda wani daga cikin jinin zai zamanto na al'ada, wani kuma ba na al'ada ba. Idan har ya zo mata da kala daban, yadda za ta iya tantancewa tsakanin wanda yake shine mai alamun jinin al'ada da wanda yake ba shine mai alamun jinin al'ada ba, wato almumayyiza kenan, sai ta yi aiki da tamyizinta. Idan kuma wannan ma ya gagara, to sai ta koma ya zuwa ga hadisin Hamnatu binti Jahash, sai ta yi aiki da abin da ake ce ma galibu haidin nisa, galibin hailar mata, cewar ta aji, ta bar, ta ɗauka kwana 6 ko 7 shine al'adarta. A lokacin da mata suke al'ada a cikin wata, sai ta ɗauka za ta yi kwana 6 ko 7. Kwana 6 ko 7 sai ta bar sallah ta bar azumi. Bayan nan sai ta ci gaba da yin sallarta da azuminta har Allah ya sa kuma abinta ya dawo daidai, ta samu a shawo kan wannan jini da yake tsayawa. To sai wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, dan Allah, mutumin da yake yin sana'ar, yake yin sunanun rawatib, ya zai yi ta bayan sallar isha idan ya yi tarawi? Idan ya yi tarawi, tarawi zai yi ko kafin tarawi? Idan zai samu ya yi kafin tarawi ya fi, in kuma bai yi ba sai ya niyyar cewa raka'a biyun farko da yake yi na tarawi din tarawi ce kuma sunna ratiba ce ta isha, shikenan ya huta. Zai iya yin haka. Wannan yana daga cikin inda ake samun tadakhulul ibadat, ibada sukan shiga juna. Sai ya niyyar wannan raka'a biyu din ta a matsayin kan cewar ta zamanto masa ta ratibar sallar isha, amma in zai samu kafin a fara tarawih ya tashi ya raka'a biyu a matsayin ratibar sallar isha, wannan shine aula, wannan shine aula, wallahu ta'ala a'lam. Zai kuma iya idan ya koma gida bayan an yi shafa'i da wuturi, in ya koma gida ya rama ratibar isha din, tunda ita ratiba ana rama ta, sai ya rama, sai in ya koma gida sai ya raka'a biyu, ko an gama wuturi, gara dai in ya koma gida din maimakon a cikin masallaci ya ce zai yi nafila bayan wuturi. In ya koma gida sai ya yi raka'a biyu din a matsayin ratibar sallar isha wadda yake tarawih ya sa bai samu ya yi ta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad atayna Musa alkitab. Haƙiƙa wallahi mun ba ma Musa littafi min ba'di ma ahlakna alquruna al'ula, a bayan mun halakar da al'umomi na farko. Basaira linnas, wannan littafi haske ne ga mutane, wato basira ne, haske ne mai sanya a gani na basira ga mutane. Wa huda, kuma shiriya ne ya zuwa ga shari'o'i da ake aiki da su. Wa rahma, kuma rahama ne.
Wato sababin rahama ne ga duk wanda ya imani da wannan littafin. La'allahum yatadhakkaru, domin wato su wa'astu, domin su waɗanda aka turo mu Annabi Musa da su da shi littafin su wa'astu. Allah ya yi rantsuwa da wannan domin ya sanya waɗanda suke jin wannan zancen kamar wanda suke inkarin ba su san ma aiko da littafi ba. Bayan ba ma Annabi Musa littafi, saninsa wannan sananne ne. To amma saboda ƙarfafa al'amarin, sai aka yi mu'amalar masu sauraron wannan maganar kamar ba su taɓa sanin ma an aiko ma da Annabi Musa littafi ba, sai Allah ya rantse ya ce wala qad atayna Musa kitab. Littafin da ake nufi shine at-taura. Ita wannan at-taura Allah ya sifanta ta da sifofi guda uku a nan. Na farko ya ce basaira linnas, wato basair jam'i ne na basira. Albasira shine abin da yake sa ake gani, yake buɗe zukata, zuciya su gani, domin ido ba shine yake makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. To at-taura basira ce, wato mai haskakawa ce ga zukata don wato a su samu haske na abin da ya danganci sanin Allah da sanin al'amarin Allah. To sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu kuma shiriya ce, wato shiriya ce ya zuwa ga duk wanda ya aiki da ita, za ta shiryar da shi ya zuwa ga wato shari'ar da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Haka aka yi a taura wannan kirari, kamar yadda Allah ya ce a suratul ma'ida, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Mun sakar da attaura, a cikinta akwai haske, akwai shari'a da haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Yace wato annabawa da kuma manyan malamai sun yi hukunci da ita ga waɗanda suka miƙa wuya suka musulunta. To wannan kirari aka yi ma attaura. Saboda haka mu musulmi mu ne kaɗai muke da wannan, cewa duk littattafan Allah muke ganin su da buwaya da ɗaukaka, muke musu kirari. Amma su kuwa waɗanda ba musulmi ba, ba sa haka dangane da Alkur'ani, ba sa haka dangane da ɗayan littafin. Yahudawa ba sa yaban Linjila, suna ganin ƙage ce ta Annabi Musa, ta Annabi Isa. Kirista ba sa yaban attaura illa gwargwadon yadda suke yabanta don ta dace da san ransu. Amma musulmi mu ne muke cewa dukkaninsu daga wajen, kullum min indi rabbina, dukkaninsu daga wajen Ubangijinmu suke. To ka duba ga irin wannan kirari da Allah ya ma attaura, ya sifanta ta da wannan bayan sifar basira da sifar kuma shari'a, ya ce kuma rahama ce. Rahama ce, ta kasance rahama ga Bani Isra'il, rahama ce gare su yadda suka zamanto daban da sauran al'ummomi a cikin tarihi, babu kamar Bani Isra'il. Shi yasa Allah ya tanana cewa, yana cewa wa faddalnahum alal alamin, muka fifita su akan talikai. Kewaye da su dukkan su al'ummomi ne mushrikai, kuma al'ummomi tili da aka yi, Hittiyun ne, Kana'aniyun ne, Abomites, ga sunan dai iri-iri, Babylon da Ƙibtawa, al'ummomi daban-daban, dukkan su akan shirka suke, sai su Allah ya zaɓa ya sa su akan tauhidi. Kuma har yanzu babu waɗanda daga cikin al'ummomi bayan musulmi babu kamar Yahud wajen tsayar da tauhidi. Yahudawa masu aiki, masu addinin Yahudawa, babu bayan musulmi babu kamar su wajen tsare tauhidi, tsare kaɗaicin Allah, da ƙin shirka, da ƙin tsafi, da ƙin camface-camface. Sai dai kuma tauhidin nasu gurɓatacce ne. In aka zo babul asma'u was sifat, sai su ce Allah yana kuka. To haka ina tauhidi ga mai cewa Allah yana kuka? A wajen asma'u was sifat tauhidin nasu gurɓatacce ne. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya yi kirari ga attaura da rahama ce gare su, don da ita Allah ya fitar da su daga batan shirka, ya sanya su akan tauhidi, kuma ta zamanto sanadiyar rahama a gare su. Allah ya sanya sarakuna da annabawa a cikinsu, annabawa don su jaddada musu attaura, sarakuna kuma don a ba su wanda za su yi mulkinsu akan shari'ar attaura. To Allah ya turo da attaura bayan Allah ya ce bayan mun halakar da al'umomi da suka gabata, alƙurun, al'umma kenan, alƙurunul ula, tun daga annabi Nuhu har ya zuwa ga zamanin Annabi Musa. Wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta kamar yadda malamai suka ambata don raddi ga wato waɗanda suke abin da aka suka gaya ma Annabi Musa Na kan da Annabi Musa da suka ce ma Annabi Musa wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, ba mu taɓa jin wannan ba a cikin iyayenmu na farko cewa Allah ya aiko manzo. Wato doguwar fatara da ta sa ba aiko da annabawa ba, wannan ba hujja ba ne kan cewa Allah baya aiko da annabawa. Domin gashi Allah ya aiko da Attaura bayan lokaci mai tsawo na halakar da al'ummomi, sannan Allah ya turo Annabi Musa. Saboda haka dogon lokaci da aka samu tsakanin Annabi Musa da manzon Allah Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai zamanto hujja akan cewa Allah baya aiko da annabawa ba. Saboda haka mushrikan Larabawa da su ma suke faɗan irin wannan maganar cewa ba su ji cewar irin wannan maganar cewa Allah yana aiko manzanni ba a wajen iyayensu, wannan ba hujja ba ce. Domin gashi Annabi Musa ma haka aka ce, amma wannan bai hana Allah ya aiko da littafi wanda su sun san wannan littafin ba. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kawo abin da zai nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar abin da yake samu daga abin da yake zuwa masa na Alkur'ani wahayi ne gaskiya daga Allah. Allah ya ce wa ma kunta bijanibil gharbi, baka kasance a kwiɓin yamma ba, wato na dutsen At-Tur, idh qadayna ila Musa al-amr, yayin da muka hukunta al'amari ya zuwa ga Annabi Musa, wato yayin da muka yi masa wahayi, yayin da muka yi masa wahayi, wato baka nan lokacin da aka yi wannan. Wama kunta mina shahidi, kuma baka cikin waɗanda suke masu yin shaida akan cewar haƙiƙa, wato baka cikin masu yin shaida waɗanda suka sami ilimin wannan daga wani waje ba daga wajen wahayi ba. Wato wannan ɗariƙa ce ta falsafa. In ma dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labarin nan na Annabi Musa, in ma yana nan lokacin da Allah yake ma Annabi Musa wahayi yayin da yake kiransa, in ma dai yana nan a daidai gefen na yamma, tunda dama ai shine a janibi tur al-ayman, kwiɓin dutsen, wato gefen dutsen at-tur na dama, wanda shine al-gharbi na yamma. To in ma dai yana wajen, wa in ma kuma yana da ilimi na yaƙini, labari na yaƙini da ya zo masa, in baya nan to ya zama to yana da labari na yaƙini. Wannan shine kaɗai ta hanyar da zai sami ilimi in zaka ba da labarin wani abu da ka gani, labarin abin da ka gani, ko dai kana nan ko kuma labari yaƙini ya zo maka. Akwai wata hanya ta uku da zaka iya sani a bisa ɗabi'ar ɗan adam. Yanzu in aka zo aka ce an yi wani abu, in aka zo aka ce an yi wani abu a masallacin Alfurqan, ko dai kana nan aka yi, ko kuma 'yan unguwa daban-daban sun gaya maka, masu zuwa daga gabas da yamma da kudu da arewa, tawaturi wanda kai za ka san cewa wannan magana ba zai yiwu a ce an yi kuskure wajen nakalinta ba. Shine ko dai da mushahada ko da tawatur, ilimi na yaƙini. To shine biyun Allah ya ambata, baka nan ko baka cikin masu shaida, masu mina shahidin, ai waɗanda suke da shaidar ilimi. Shi yasa abin da ake nufi da su malaman Yahudawa, wanda za a ce su, wato kai baka cikin malaman Yahudawa wanda ka je ka karanta, dan su ne Allah ta'ala ya zarge su, ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Waye fi zalunci daga wanda ya ɓoye shahada ta ilimi da yake da ita daga wajen Allah? Domin abin da malaman Yahudawa suka kenan, suna da ilimi na yaƙini cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Annabi Musa ya ba da labari zai zo, amma suka ɓoye wannan. To suna daga cikin ashahidin. To ita ce shaidar da Allah yake ishara gare ta ana. Amma kunta mina shahidin, baka cikin waɗanda suke da alkhabarul yaqin. Wannan ku duba ku ga yanda Allah jalla wa ala wajen dangana, wajen yin hidabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce wa ma kunta bil janibil ayman ba. Bayan kuma Allah ta'ala me ya ce dangane da Annabi Musa? Yace fanadainahu min janibi turil ayman, muka kira shi daga kwibin, daga janibi, daga gefen dutsen al'aiman na dama. Amma da zai, saboda dama mai albarka ce, da zai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baka wajen, bai ce baka wajen daman, baka daman dutsen ba, Saboda za a kore masa zamantowa an dangana shi zuwa ga waje mai albarka, sai aka ce janibil gharbi. Kun ga Allah yanda yake kar ma ya ba da wata sagara da za a yi suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce to ai ga alkur'ani ma ya kore masa zamantowa ɗan dama, an ce baya cikin baya dama, an kore masa dama. Sai Allah ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi, yayin da ya zamanto nafi ake yi, sai ba a kawo aljanibil aymani din ba. Wannan yana daga cikin wato hikimar Allah jalla wa'ala da kuma nuna wato balagar alkur'ani da kuma bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, da yanda Allah yake isa matuƙa wajen kare shi daga dukkan zargin mai zargi idan zai zarge shi. Saboda haka ba za ka yi tatsarruki da wannan ba, ka ce za ka yi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alkur'ani ya kore masa zamantowa min ashabil yamin, ko kuma danganta sifar dama gare shi. Saboda ita gefen dama yana da albarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son farawa da dama a cikin al'amuransa. Kuma ya kamata mu ɗauki wannan ta zamanto mana wato ƙa'ida, saboda fata nagari cewa rana alkiyama yayin da za a zo mutane sai a ce kukui nan, a ce kai kana cikin 'yan dama. Ko layi ne ake yi in ka ga na dama, ko ya fi tsawo je ka bi na dama. Ranar alkiyama a saka a cikin na dama. Gaskiya tafa'ul ne, tayamun ne. Shi yasa ake ce ma at-tayamun, neman albarka da dangantaka ya zuwa ga dama. To sannan Allah ta'ala ya ce walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihimul umur. Sai dai mu, ji Allah, ansha'na qurunan, mun fari waɗansu al'umomi tili, wato bayan Annabi Musa, fatatawala alaihimul umur, sai shekaru wato zamani yayi tsawo a gare su, har ya zamanto kan cewa sun manta da saƙon cewa Allah yana aiko annabawa. Wa walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihimul umur wama kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina. Kuma ba kasance kana zaune a cikin mutanen Madiyana ba kana karanta musu wato ayoyinmu, ai kana karanta ma su Qurayshawa ayoyin bisa kasancewarka ka zauna a wajen wato mutanen Madiyana. Walakin na kunna mursilin, sai dai mu mun kasance muna aiko da manzanni. Wato babu hanyar da ka samu wannan ilimi illa kasancewar mu mun kasance muna aiko da manzanni. Saboda haka kaga Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wajen, baya gefen yamma na Turu Sina lokacin da Allah ya hukunta al'amari ga Annabi Musa. Hukunta al'amarin da ya ga Annabi Musa shine wato ya yi masa wahayi ya bashi attaura, ya yi masa wahayi ya bashi attaura, kuma ya yi masa wahayi ya tura shi wajen Fir'auna. Shine wato munajati na farko, jin zancen Allah na farko da Annabi Musa ya yi. Idh qadayna ila Musa al'amr, yayin da muka hukunta al'amari ga Musa, wato muka naɗa shi ya zamanto manzo. Baka nan. Shine abin da shine wanda wannan ayat take ishara a gare shi. Wama kunta mina shahidin, baka cikin masu samun ilimi na yaƙini daga wajen waɗansu waɗanda suke da'awar kan cewa suna da wannan shaidar. Sai dai mu mun wato Allah ya ce sai dai mun halicci, mun faru halittar al'umomi tili bayan Annabi Musa, sai zamani ya yi tsawo a gare su har aka manta da kan cewa ai Allah yana aiko da manzanni. Tunda tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 600 ba wani annabi tsakaninsu. Saboda haka har an manta ma da cewa Allah yana aiko da manzanni. Bayan kuwa da koyaushe annabi ya tafi sai wani annabin ya zo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. A bani Isra'il annabawa su ne suke musu siyasa. To kun ji fa siyasa fa kalma ce ta annabawa, amma mu muka mayar da siyasa yaudara. Asalin siyasa kyautata sha'anin al'umma. To bani Isra'il annabawa su ne suke getta sha'anin al'ummarsu. Koyaushe annabi ya halaka, sai koyaushe annabi ya rasu. Kalmar a larabci halaka ce, amma ka san a wasu in ka ce halaka Sai a ɗauka wato wata azaba ce. Ko yaushe annabi ya yi wafati, ya rasu, khalafahu a nabiyun akhar, sai wani annabi ya mare gurbinsa. Saboda haka annabawa haka suke, ba sa yankewa. Thumma arsalna rusulana tatra, muka aiko manzanninmu suna bibiyan juna. To har sai tukuna da Annabi Isa ya zo, sai aka samu fatra, fatratun minar rusul, aka sami yankewa na zuwan annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ne na fi cancanta da Ibn Maryam, laisa baini wa bainahu nabi, babu wani annabi tsakanina da shi. Kuma tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa shekara 600. To wannan ya ce fatatawala alaihimul umur, mudda ta yi musu tsawo, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata dangane da ahlul kitab. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum, fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum. Wato kar su zamanto muminai, kada su zamanto kamar ahlul kitab wanda zamani yayi tsawo a gare su, zukatansu suka kekashe. Zamani yayi tsawo babu aiken annabi wanda zai jaddada musu addini. To amma kaga da yake hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam mai dorewa ne, ba zai yanke ba, sai ya zamanto khatamun nabiyyi. Kuma ya sanya wato a cikin al'ummarsa, shine a cikon wancan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu la nabiyya ba'di, ni babu annabi bayana, walakin satakunu alaikum umara fayaksurun, za ku samu shugabanni na addini da za su yi yawa. To sai Allah ya bar ya tsayar da malamai a cikin al'umma da wulatul amr, sarakuna na adalci, wanda su ne za su riƙe ragamar jagorancin al'umma. Kuma ya sanya cewar wannan ƙasar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazalu hadhihi, la yazalu fi ummati qa'imun bi amrillah, ba za a gushe ba a cikin al'ummata akwai masu tsayuwa da al'amarin Allah. A wata hadisi, a wata riwaya ce, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq, zahirina 'alal haqq, la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Ba za a gushe ba ana samun wata jama'a daga cikin al'ummata suna masu rinjaye akan gaskiya, wanda ya saba musu ba zai cuce su ba, wanda ya ki taimakon su ba zai cuce su ba, hatta ya'ti amrullah, har sai al'amarin Allah ya zo. To saboda ƙarfin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda Allah ya tsare Alƙur'ani da sunna, to babu sai ya zamanto annabawan, malamai da suke zuwa sai su zamanto magadan annabawa, su ne suke jaddada addini kuma suke sanya, suke tsayuwa da al'amarin Allah. A cikin kowane ƙarni sai an same su. Yahmilu hadha al-ilmi min kulli khalafin uduluhu. Wannan ilimi na addini, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowace jama'ar baya da za su zo, adalai suna riƙe da shi. Yanfauna anhu ta'wil al-ghalin, suna kawar da mummunan fassara ta wanda suka wuce iyaka a cikin aiki. Wa tahrifil mubtilin, wa tahrifal mubtilin, da kuma karkatarwar magana ta muhimman waɗanda suke nema su ɓata shari'a. Dole sai ka samu haka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To tsawon fatara ba tare da aiko annabawa ba, wannan mutanen Annabi Musa sun ɗauki, sun sanya shi a matsayin hujja na cewa ba mu taɓa jin wannan ba, cewa Allah ya aiko manzanni, inda akwai da iyayenmu za su gaya mana, saboda an samu lokaci mai tsawo. To shine Allah yake faɗan cewar Allah ya halicci al'ummomi masu yawa da lokaci ya tsawo a gare su, wanda har wannan ya sa suka manta cewa Allah yana aiko manzanni. Amma cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shaidar cewar ya zo da Alkur'ani wanda yake ba da labarin ilimin da babu yadda za a ce ya san shi, tunda baya nan lokacin da aka yi ma Annabi Musa wahayi, ba shi kuma da sani daga wajen waɗanda ake ganin su ne suke da shaida. Sannan kuma baya zaune a cikin mutanen Madiyan, tunda bai ma taɓa zuwa ya zauna a Madiyana ba, ballantana a ce ya je Madiyana ya samo labarurrukan, sannan ya zo yana karanta ma Quraishu waɗannan labarurrukan.
Wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina, alaihim ay ala Quraish, akan su kafiran da suke inkarin ka. Baka zauna a cikin mutanen Madyana ba, ka zo kana karanta musu ayoyin, wato labarukan da ka je kana da na abin da ya faru da Annabi Musa. Tunda abin da ya faru da Annabi Musa, a ce har an kiyaye cewar ya haɗu da wato da yara mata su su biyu, da ubansu dattijo ne, ya shayar da su, ya shayar da dabbobinsu ruwa. Duk aka ba da wannan labarin ga wanda yake bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuma ba matafiyi da ya je ya zauna a wannan mantikar ba, ya ji labarin wanda watakila iyaye da kakanni na wancan mantikar sun ji suka gaya masa, sannan ya zo yana gaya wa mutanensu. Duk babu wannan. To ta yaya ya sani? Sai Allah ya ce walakin na kunna mursili, sai dai mu mun kasance muna aiko manzanni. Da aiko manzanni sai mu sanar da ilimin gaibu wanda baka da hanyar da zaka san shi in ba ta hanyar wahayi ba. Akwai ilimi da baka da ta hanyar da zaka san shi in ba ta hanyar wahayi ba. Yace wa ma kunta bijanibi tur, kuma baka gefen at-tur, dutsen tur, idna daina, yayin da muka kira, da yayin da muka yi kira. Ba a faɗi wani kira ba ne wannan, ana nufin ba a faɗi kuma wanda aka kira ba. Wato yayin da muka kira Annabi Musa ya zuwa ga ya riƙi littafi, fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Shine zuwan Annabi Musa Tur Sina na biyu, lokacin da ya tafi da bani wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Na'am, na ba karanta ba. Na'am.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Yace wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina, baka kasance a gefen dutsen at-tur ba yayin da muka yi kira, wato yayin da muka kira Annabi Musa yayin da ya je da mutum 70 daga cikin Bani Isra'il domin su ji zancen Allah, domin kuma Allah ya bashi attaura. Shine ya je bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi attaura a cikin alluna, sannan sai ya ce ƙala rabbi arini anzur ilaik, Allah ka nuna min na ganka. Yayi shauƙin cewa gashi ya ji zancen Allah, to bari ya samu ru'uya ma, bari ya ga Allah. Allah ya ce qala Musa lan tarani walakin انظر ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Qala ya Musa, Allah ya ce masa a lokacin nan shine ya daina. Qala ya Musa, ya Musa inni istafaituka 'ala an-nas, ni na zaɓe ka akan mutane, bi risalati wa bi kalami, da saƙona, manzanci na da kuma jin zance na. Bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin, ka riƙe abin da na ba, riƙe abin da na baka, ka zamanto cikin masu godiya. Ita ru'ya ta Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka nan lokacin da muka kira, lokacin da muka yi kira, saboda shi kiran abu ne mai girma, kuma wanda aka kira shi ma ana girmama sha'aninsa, sai ba a faɗa ba yayin da muka yi kira, in ji Allah, ba ka nan. Walakin rahmatan min rabbik, sai dai wata rahama ce daga Ubangijinka, wato muka baka ita, litunzira qauman, domin kai gargaɗi ga mutane, ma atahum min nadhirin min qablik, da wani mai gargaɗi gabaninka bai zo musu ba, la'allahum yatadhakkarun, domin saboda ko sa wa'astu, wato yayin da zaka karanta musu waɗannan ayoyi su wa'astu su gane, su ce ba fa yadda za a yi wanda yake bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, bai bar mu ya je ya zauna a wani waje ba, babu kuma wani wanda ya zo ya kulle shi a ɗaki ya zo yana cusa masa wannan ilimin ba, ya zo da irin wannan ilimin da na farkonmu da na ƙarshenmu ba sani ba, ba yadda za a yi a ce wannan da ya zo da shi ƙirƙirar saye. Shi ne na tazakkarun ɗin, su wa'aztu. Me wa'aztu? Wato su tunani, su duba su gani, saboda shi Alƙur'ani yana kiran ɗan adam ya amfani da basirarsa, ya amfani da hankalinsa, ya lura, wato domin su lura.
Domin su ga kan cewa babu yadda za a yi a ce irin wannan abin ya zo daga wanda yake bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ko bai je ya koya a wani waje ba. Kuma a cikin to Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana abin da ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na sanin wannan ilimi na annabci da sanin abin da Allah yake yi na aiko annabawa, domin dukkaninsu saƙonsu ɗaya, cewa rahama ce. Ya ce walakin rahmatan min rabbik, sai dai rahama ce daga Ubangijinka, wato rahama ce Ubangijinka ya baka, wanda da wannan rahamar Allah Maɗaukakin sarki ya yi wato ya yi sutura ga duniya baki ɗaya, amma musamman waɗanda aka soma saukar da wannan rahama a gare su su ne Ƙuraishawa da Larabawa. Da su Allah ya ba, da wannan Allah ya ba su izza. Rahama ce abin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce gare su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Shi Alqur'ani ɗaukakar ambato ne gare ka da kuma mutanenka. Ɗaukakar ambato ne gare ka da mutanenka. Yau Larabci har yanzu bai mutu ba, amma yanzu Latin ya mutu. Yaren Latin babu shi, sai dai manya-manyan fada, sai ɗaiɗaiku cikin fada-fadan coci idan za su yi addu'a irin su Papa Roma shine suke addu'ar da Latin. Yanzu kamar mu ne a ce in za a yi addu'a, ka ji an yi addu'a da Larabci, a ce ba wanda ya iya addu'a da Larabci sai manyan limamai. Amma kaga kowa zai iya addu'a da Larabci in ya je ya koya. Rahamar Allah ce ta tsare ma Larabawa yarensu albarkar Alkur'ani. To shi yasa Allah ya ce walakin rahmatan min rabbik, rahama ce daga Ubangijinka. Allah ya ba su ɗaukaka. Da suna waɗanda ake rainawa, ko ina suka je ba wanda yake kallon su, ana ganin su bararo, ana ganin su ba su taɓa samun ba su taɓa gina daula ba. Sai gashi cikin shekaru kaɗan, ƙasa da shekara 40 sun mallaki iyayen da duniya, ci gaban duniya ya kai ta gabas da ta yamma. Domin sai da suka dangana ya zuwa ga inda ake gani, inda ake cewa wai bangon duniya, wato iyakar inda kake gani a duniya, iyakacin inda hazarar ɗan adam take kaiwa. Da suka danna yamma sai da suka kai suka dangana da iyayen da duniya a lokacin nan ake ganin ta tsaya Atlantic Ocean, sai da suka dangana da nan. A zamanin sahabbai sai da musulunci ya kai duk waɗannan wurare. Waɗanda suke ana raina su ba su isa su je su shiga fadar Rumawa ko fadar Farisawa ba, sai da duk suka ci daulolin nasu. Kuma ka duba ka gani, akwai wata al'umma ta annabi da ta zo bayan su? Akwai wata al'umma ta annabi da ta zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani wanda ya zo ya ce shi annabi ne, yana da wahayi, kuma har ya zo ya kafa addini, ya kafa al'umma bayan musulmi? Babu. To saboda haka hujja da za a kawo cewa wai abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba a saba da jinsa ba a cikin al'ummomi da suka gabata, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka faɗa cewa wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, ko mushrikai suke faɗa, wannan ba hujja bace. Kasancewar wato tsawon lokaci ya kai mutane ba san, sun manta da cewa Allah yana aiko manzanni, wannan ba hujja ba ne, domin rahamar Allah ce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da wannan sako wanda yake shine saƙon ƙarshe. Kuma ya zo domin ya gargaɗi mutane, ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, kai gargaɗi ga mutane wanda wani mai gargaɗi bai zo musu ba gabaninka. Su ne mutanen Larabawa. Wani mai gargaɗi bai zo musu ba, domin hatta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suke su ne asalin Larabawa, ai lokacin nan ba su riga sun zama waɗannan Larabawan da suke a lokacin ƙahatina, wato alƙahtaniyun ne, 'yan Yaman. Amma su kwa Larabawan da suke zuriyar Annabi Ibrahim, wanda su ne a cikinsu Ƙuraishu take, su 'yan Adnaniyun ne, 'yan Banu Adnan wanda suke tikewa ya zuwa ga Annabi Ismail, ya zuwa ga Annabi Ibrahim. Saboda haka su kan ba aiko musu manzo ba, babu wani mai gargaɗi da ya zo musu gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su zamanto wato sun wa'aztu. Sannan Allah ya ce,
ولولا أن تصيبهم مصيبة
Allah ya ce walaula an tusibahum musiba, da ba dan kada wata uquba ta same su ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannuwansu suka gabatar na kafirci da suke yi da shirka da sabo da ayyukan sabo da zalunci da suke yi, fa yaqulu, sai su ce rabbana laula arsalta ilaina rasula, sai ya Ubangijinmu aiko mana da manzo mana, fa nattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, kuma mu kasance cikin manzanni. Wato da ba dan haka ba, wato da ban aiko musu manzo ba, amma na aiko musu manzo dan na yanke hanzarinsu, kada uquba ta same su, su ce ya Allah ya baka aiko mana manzo ba, mu bi ayoyinka mu kasance cikin muminai. Saboda haka sai muka aiko da manzo kafin mu uquba. Wani yana daga cikin hanzari da Allah yake yi, baya azabtar da mutane sai yayi musu hanzari. Baya, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyudhilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Baya kasancewa ga Allah ya batar da mutane bayan ya shirye su har sai ya bayyana musu abin da za su ji tsoro, ya ce musu to ga hujja. Idan mutum ya zamanto cewa tare da basira da yake da ita ya saba ma Allah, a lokacin Allah zai kama shi. Shi yasa ko fatawa ce aka yi ma mutum, ko fatawa ce aka yi ma mutum ta bayyana gare shi daga baya cewa wannan fatawar ba daidai ba ce, wancan aikin da ya da wannan fatawar Allah ba zai kama shi da wannan ba, saboda yayi ne bisa basira, yana daga cikin rahamar Allah. Amma yayin da ilimi ya zo masa kuma ya ci gaba da yin abin da yake ba daidai ba, to a lokacin nan Allah zai kama shi. To wani yana shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahad ahabba ilaihi al-uzru min Allah min ajli dhalika arsala ar-rusul. Babu wanda yake son ai masa hanzari irin Allah. Ka gafa shine fa da mallaka komai, amma Allah yana so ai masa hanzari. Kar a ce a'a Allah ina da uzuri. To ba wanda yake so ya yanke wa mutum uzuri irin Allah. Ya ce to meye uzurinka? Zai saurare ka. Dan haka ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka ne Allah ya aiko da manzanni. Saboda manzanni idan suka zo, Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Manzanni masu bishara masu gargaɗi, dan kada mutane su samu wata hujja a wajen Allah bayan manzanci. Kuma Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ya ku wanda suka aka ba ku littafi, manzanmu ya zo muku, inji Allah, yana yi muku bayani a lokacin yankewar zuwan manzanni, fatra shekara 600 ba manzo, an manta da cewa Allah yana aiko manzanni, to manzo ya zo muku. Kar ku ce mai gargaɗi mai bishara bai zo mana ba, mai gargaɗi da bishara ya zo muku, kuma Allah mai iko ne bisa komai. To haka yankewar hanzari kenan. To shine Allah yake cewa da ba dan kada ukuba ta same su ba, saboda abin da suka aikata, dan sun cancanci a yi musu ukuba, sun yi shirka, sun yi zalunci. Kuma Allah ya dasa a cikin asalin ɗan adam cewa shi mai bin tauhidi ne, fitra ta nuna maka ka bauta ma Allah kai kaɗai. Ga alƙawarin da Allah ya ɗauka, wa idh akhadha Allahu min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Yayin da muke cikin alamu dhar muna ruhi, Allah ya sanar da mu kansa, ya ɗauki alƙawari akan mu, ya ce alastu bi rabbikum, duk muka ce bala. Allah zai iya kama mu da wannan. Sannan kuma ya sanya ɗabi'ar mu ba ta shakka akan yadda da Allah. Afillahi shak, babu shakka ga Allah. Amma Allah ba zai kama mu da wannan ba, sai ya aiko manzanni. Amma inda ba dan haka ba, ai da abin da muka aikata Allah sai ya kama mu. Kuma Allah ya sanya mu kowane ɗan adam yana ƙin alfasha. Akwai wanda zai ce wanda zai je ya yi lalata da mahaifiyarsa mutumin kirki ne? Akwai wanda zai ce wanda zai rinka tafiya tsirara mai hankali ne, daidai yake yi? Allah ya dasa wannan a cikin ɗan adam, ya san cewa wannan ba daidai ba ne. To inda Allah ya so, ko babu manzanni, sai Allah ya riƙi mutu, ya yi mana uquba, ya yi uquba ga waɗanda suka kafirta bisa wannan. To amma dan kada Allah ya yi uquba su ce ya Allah ya baka aiko mana manzanni ba, mu bi ayoyinka mu kasance cikin masu imani. To sai Allah ya aiko manzanni. To Allah ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, amma yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalu, sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, yaya ba a bashi irin abin da aka bama Musa ba? Me zai sa shi ma ba a bashi littafi sun ɗungurungun ɗinsa ba, a saukar da shi sai aka rinka kawo shi kashi-kashi kuma ba a rubuce ba?
Me yasa ba a bashi sandan Annabi Musa ba? Me yasa ba a bashi hannu mai kyalli ba? Me yasa ba a bashi irin abin da aka ba Musa ba? Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. To ba su kafirta ba ne da abin da aka ba Musa a gabani? To wannan Quraishi sun kafirta, ai bani mutanen Fir'auna ne suka kafirta, amma saboda manhajar su ɗaya, al-kufru millatun wahida, iyayensu ne a kafirci, iyayensu ne a kafirci, da Fir'auna da Yahudawan da suka kangare ma Annabi Musa duk ɗaya suke a kafirci. Sai Allah ya dangana abin da Quraishi suke, sai Allah ya dangana abin da suke ga Quraish, cewa su ma Quraishi tamkar sun kafirta da abin da aka saukar ma Annabi Musa ne. Qalu suka ce sihrani tazahara. Wannan ita ce kira'ar Asim da Hamza da Kisa'i. Sihrani ai masu sihiri ne biyu da suka tazahara, da suka taimaka ma juna. Ko kuma kira'ar jumhur qalu sahirani tazahara, masu sihiri ne biyu da suka taimaka ma juna. Masu sihiri biyu suna nufin Annabi Musa da Annabi Harun, ko kuma suna nufin Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato bakin su ɗaya, suka ce bakin su ɗaya, da attaurar da alqur'ani duk bakin su ɗaya, duk duru-duru ake nema a yi mana. To kafirci kenan. Wa qalu suka ce inna bi kullin kafirun, mu duk mun kafirta da su gabaki ɗaya, mun kafirta da Musa, wato sun kafirta da Musa, sun kafirta da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka me kuma suke buƙata? Sun ce me yasa ba za mu zo musu da littafin Musa ba, a zo musu da irin abin da ya zo na annan Musa? To da aka zo da shi ga abin da suka ce. Saboda haka me ya rage? Kafirci babu maganinsa sai dai kawai rahamar Allah, ai ta faɗa, ai ta faɗa, la'alla waɗansu daga cikin kafiran daga baya za su zo su wa'azu su lura. Sai Allah ta'ala ya ce
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce qul fa'atu bi kitabin min indillah, ce ne to ku zo da wani littafi daga wajen Allah, huwa ahda minhuma, wanda shine yafi shiriya daga gare su su biyu, daga at-taura da alqur'ani. Ku kawo wani littafi daga wajen Allah wanda yake yafi at-taura da alqur'ani. Me yasa aka keɓance at-taura da alqur'ani ba a faɗi injila ba, ba a faɗi zabura ba? Saboda da injila da zabura duk rassa ne na at-taura, duk shari'ar Annabi Musa ce, sai dai aka injila wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, in halatta muku sashen abin da aka haramta muku. Amma asali Annabi Isa shari'ar at-taura yake bi. Saboda haka at-taura da alqur'ani cikin littafan da Allah ya saukar, wanne ne wanda ya fi su shari'a? Ku zo min da shi, in ji Allah. Ka bincika a tarihin ɗan adam gabaki ɗaya, wanne za ka samu, wani littafi za ka samu wanda yake daga wajen Allah da yake ya fi attaura, ya fi alƙur'ani. Ka duba adalci irin na alƙur'ani, jibin da ake kirari ga attaura, amma inda za ka san addinin musulunci shine gaskiya, ba za ka samu wannan wajen Yahudawa ba. Su da za su faɗi wannan su ce ku zo da littafi wanda ya fi attaura daga wajen Allah, wanda ya fi attaura shari'a, sai mu ce ga alƙur'ani. Maganar su ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Attabi'uhu, in kuka zo da shi, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attabi'uhu, zan bi shi wannan littafin, in kuntum sadiqin, in kun kasance magaskata kan cewa da Annabi Musa da Annabi Haruna masu masihirta ne, masu yin sihiri ne. To ku zo da abin da yafi nasu shiriya, sai in bar shi, sai in je inda yake babu sihir. Fa in lam yastajibu lak, to idan ba su amsa kiranka da kake yi ba kan su zo maka da littafi wanda shine yafi shiriya da attaura da alqur'ani, fa'lam, ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, cewa ba abin da suke in banda san bin soyace soyacen ransu, ba abin da yake gaban su in banda bin san rai, domin babu wata shubha Ballantana ma a ce akwai hujja. Shubuha ma babu ita. Shubuha shine abin da zai sanya ka ka rikice. To babu shi, babu abin da ya sanya ka ka rikice bayan wannan bayani. Ballantana a ce suna da wata hujja. To saboda haka wanda ko ya zamanto ba hujja yake bi ba, to san ransa yake bi. To Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wane ne yafi bacewar hanya daga wanda ya bi san ransa ba tare da shirya daga Allah ba? Wato ya sanya san ransa shine a gaba, shi kuma shi kawai yake bi, ba ruwansa da shiryar Allah. Abinda duk ransa ya zayyana masa shi zai yi. To waye yafi wannan bata? Babu wanda yafi wannan bata, domin duk wanda yake bin san ransa, to duk inda kake tsammanin barna, to zaka same shi a kanta. Wanda duk ya zamanto ba abin ba zai yi ma kansa linzami ba, to duk inda barna take a kanta yake. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Haƙiƙa Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai. Wato masu bin san ransu su ne ainihin azzalimai, domin sun cuci kansu kuma sun cuci bayan Allah. Sun cuci kansu cewar san rai ba inda yake kaiwa sai halaka, kuma sun cuci bayan Allah saboda bin san rai duhu ne da shi ne zai ɗauki mutum akan yayi zalunci, shi ne zai ɗauki mutum akan yayi ƙeta, shi ne zai ɗauki mutum akan ƙiyayya, shi ne zai ɗauki mutum akan yin zalunci da kama karya da rashin adalci da girman kai da jabberanci. Duk san rai shi zai kawo wannan. Shine ainihin zaluntar bayan Allah. Shi yasa sai Allah ya ce, wato kamar wannan yana ce, wato maimakon a ce inna Allah la yahdi haula, Allah baya shiryar da waɗannan, sai Allah ya ce baya shiryar da mutane azzalumai, dan ya nuna kan cewar ainihin abin da suke yi shine ya mayar da su mutane azzalumai. Bin san rai shine zai mai da kai azzalumi. Bin san rai shine zai mai da kai azzalimi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man, Allah madaukakin sarki a cikin suratul nazi'at, wa nahan nafsa, fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa kuma ya hana ransa bin ya hana ransa abin da take so, to ubangijin, to wannan aljanna ita ce makomarsa. Ka hana ranka abin da ranka yake so, kai malanka linzami. Kuma gashi nan su kansu yanzu suna faɗa. David Coleman da yake emotional intelligence, ai ba wani abu ne illa hana rai abin da take so. Ake ta faɗan, ake ta tutiya kamar ya zo da wani abu sabo. Emotional intelligence da ake faɗa, wai abin da zai baka basirar samun iko akan abin da ranka yake so, ba wani abu ba ne illa wannan wani han nafsa anil hawa. To ballan su kuwa sun ɗaukan ma kansu ainihin san rai ya zamanto shine limaminsu. To Allah ya ce babu wanda ya fi ɓacewar hanya daga wanda ya sanya wato san ransa ya zamanto, wato daga wanda ya bi san ransa, wato ya sanya san ransa ya zamanto limami, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shari'a daga Allah ba. Nan an togace ba tare da shari'a daga Allah ba, domin akwai wani san ran da zai zamanto zaka iya bin sa saboda ya dace da shari'a daga Allah, ko ba haka ba? Yanzu kowa yana so ya ɗan ji daɗi, ai ka ci abu mai daɗi, ka ɗan kwanta a waje mai daɗi, ka ɗan sami 'yar matarka kyakkyawa, kowa yana son wannan. To yanzu sai a ce shi ma wannan wa man adallu mimman ittaba'a hawahu? A'a, saboda shi wannan wanda in kai ta halal to bi hudan min Allah ne, da shari'a daga Allah. Amma waɗannan bi ghairi hudan min Allah, ba da shari'a daga Allah ba. Shi yasa kana da matarka aka baka dama har huɗu, shikenan ka riƙe su, ka daina kallon waɗansu. Kana da abincinka halal ɗinka, ka je ka ci ba tare da ka je ka ci dukiyar riba ba, ka je ka ci dukiyar maraya, ka je ka yi algus, ka je ka sace dukiyar al'umma. Dukiyarka ta ishe ka. To kaga ka bi son ranka amma da shirya daga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai yi imani cikakke ba sai san ransa ya zamanto mai biyayya ga abin da na zo da shi. Wato ka sanya san ranka ya zamanto limaminsa alqur'ani da sunna. Duk inda alqur'ani yayi ka karkatar da ran naka ya bi shi, ba ka sanya san ran naka shine limami ba, sannan ka rinka malƙodiyo kana juya wayoyin ayoyi da hadisai su dace da san ranka.
To wannan in kai aka ce ka zama ba Yahudi. Allah ya kiyashe mu. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓan addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a. Muna masu azumi a wanda kake karɓan addu'arsu har sai sun yi buɗe baki. Muna roƙonka Allah, abinda muke roƙonka Allah ka amsa mana. Allah, abubuwan da zamu roƙe ka a wannan majalisi da wanda kuma bayinka suka roƙe ka a cikin wannan majalisi, muna roƙonka Allah ka amsa mana. Dan uwanmu Na'ibi Malam Aminu ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai dan uwanmu Imam, akwai dan uwanmu Bukhari Al-Hasan wanda yake hidima wajen recording din abubuwan wannan majalisi da yaɗa su, shi ma ba shi da lafiya, ba a san abin da yake damunsa ba. Allah ka san abin da yake damunsa, Allah ka ba shi waraka, Allah ka warkar da shi, Allah ka inganta masa lafiya. 'Yan kasuwanmu kuma waɗanda suke ta fafutukar kasuwanci, muna roƙonka Allah ka buɗa musu, Allah ka yi musu buɗi, Allah ka yi musu buɗi mai albarka, Allah ka ba su ciniki mai albarka, Allah ka ba su riba mai albarka, Allah ka ba su albarka a cikin abin da ka ba su. Waɗanda kuma suke masu wanda suke wasicci kan mai musu addu'a, maza da mata, masu neman aure, masu neman aiki, masu neman ciniki, masu dukkan wata bukata, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Yan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, Allah ka haska kabarinsu, Allah ka ɗaukaka darajarsu, Allah ka sa aljanna makomarsu. Allah dukkan abin da ya sha mana gaba a cikin wannan ƙasa wanda ya hana mu zaman lafiya da samun haɓakar ci gaban ƙasa, muna roƙonka Allah ka maganta mana, Allah ka inganta mana mulkin ƙasarmu, Allah ka inganta mana halin da ƙasarmu take ciki. Allah muna roƙonka ka dawo da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Allah ka yaye tsananin da bayinka suke fama da shi a wannan ƙasa tamu. Allah rashin kwanciyar hankali da muke fama da shi, Allah ka yaye mana. Wanda suka ɗauki makami a kanmu suke, waɗanda suka ɗauki makami a kanmu suke yaɗa barna a bayan ƙasa, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin sharrinsu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah muna roƙonka ka watsa aniyarsu, Allah ka tarwatsa su, Allah da su da masu taimaka musu, da masu ba su umarni, da masu ba su kariya, da masu ba su ɗauki, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka yi mana maganinsu da izzarka da ƙudurarka ya arhamar rahimi. Allah muna roƙonka ka zaɓe da za a yi a wannan ƙasa tamu a cikin shekarar da za ta zo nan gaba, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Sakamakon sa muna roƙonka Allah ka ba mu mulki kyakkyawa, Allah ka danƙa ragaman mulkin ƙasarmu da jihohinmu da hukumominmu gabaki ɗaya a hannun zaɓaɓɓun mutane, a hannun mutane na kirki. Allah ka danƙa mulkin ƙasarmu a hannun waɗanda suke ashararai a cikinmu. Allah ka yi mana maganin sharrin ashararai, Allah ka yi mana maganin fajircin fajirai, Allah ka jibintar da sha'anin mulki a wannan ƙasa tamu ya zuwa ga salihan mutane, mutanen kirki masu sanin ragamar aiki. Allah muna roƙonka ka kwantar da hankalinmu, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka amintar da gonakinmu, Allah ka amintar da hanyoyinmu, Allah ka amintar da kasuwanninmu, Allah ka amintar da makarantunmu, Allah ka amintar da garuruwanmu da ƙauyukanmu. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر الكريم، وجعلنا فيه يا ربنا من الفائزين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر الكريم من الفائزين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم اجعلنا ممن يوفق لليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن وفق للصيام والقيام إيمانا واحتسابا، وجعلنا ممن غفرت له ذنوبه يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا، ولا تجعلنا من المطرودين، ولا تجعلنا من الخائبين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.